إن الحمد لله المعز لمن أطاعه والمذل لمن عصاه، يمن على من يشاء ويختص برحمته من يشاء، قسم الفضائل بين خلقه، فهذا فضيل وهذا مفضول. أحمده وهو المحمود على جميع أقضيته وتدبيره. اللهم صل وسلم على نبيك وحبيبك سيد المصطفى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه غر الميامين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس، إن الله قد فرض عليكم الصلوات الخمس ويأمر بالصلاة والإنفاق، ذلك في عدة من الآيات. فأقيموا الصلاة يا أمة محمد، وآتوا الزكاة، واعتصموا بالله هو مولاكم، نعم المولى ونعم النصير. اقرأوا معي أيها المؤمنون قوله تعالى في سورة إبراهيم آية 31. قال تعالى: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. ويقول الله أيضا في سورة الأنفال آية 3: الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات من ربهم ومغفرة ورزق كريم. وفي سورة النمل آية 3 يقول الله تعالى: الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وبالآخرة هم يوقنون. عباد الله، تيقنوا أن في القبور حر، فتصدقوا وأنفقوا مما رزقكم الله من رزقه ولا تبخلوا، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لتطفئ عن أهلها حر القبور. وكذلك الصدقة ترفع البلاء وتدفع عن صاحبها عذاب القبر، وتكون عليه ظلا يوم القيامة، وتشفع له عند الله.
وتهون عليه شدائد الدنيا والآخرة. فاتقوا الله، فاتقوا الله واعملوا لغد، وإن الله سبحانه وتعالى ليوفي أجوركم يوم القيامة. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، توبوا إلى الله واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Al'umma annabi Muhammad, na farko mun tabbatar ma Allah godiya da kadaita a cikin ibada. Shakka babu, jama'a, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Mun shaida Allah shi ne makadaici, shi ne ma'abocin bauta. Haka kuma muka shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. All praises is due to Almighty Allah, the one and only true God whom all praises duly deserve. We bear witness there is no deity worthy to be worshipped except the Almighty Allah. We bear witness that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam seal the last of all prophets who came to the world with the final message of Allah. Peace and blessing be upon his name, his household and companions, and whosoever who will tread on the path of righteousness until the day of accountability.
Mun fara ne da ayoyin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kiranmu zuwa ga takawansa ko kuwa tsoronsa. Jama'a, Allah ba mu takawa. Kenan.
We started with the verses of Allah wherein He called the believers to fear Him, to honor Him and worship Him. We pray to Almighty Allah to give us the iman, the faith, that we can recognize, fear Allah and worship Him as He deserves.
A lallai ne Ubangijin Allah ya faranta a kanku sallah ɗaya ɗaya biyar farilla.
Almighty Allah indeed, He has made the five daily prayers compulsory for those who believe in Him.
Kuma yana horo ga yin sallah ko kuwa tsayar da sallah. Na'am.
He entreats the believers to make sure that they establish the Salah and make it proper, well established in their lives.
Sa'ilin kuma Allah ya hore mu da ciyarwa a cikin ayoyi masu yawa a cikin Alkur'ani za ka samu wannan batun ciyarwa da batun sallah suna tafiya tafiyan tagwaye. Yana da wuya ka ji batun sallah baka samu batun ciyar da arziki ciki ba.
At the same time, Almighty Allah, after making the prayers compulsory for the believers, it entreats the believer to make sure that they will spend to whatever Almighty Allah has given them in the cause of Allah. Means that anytime Allah will mention the prayers, you will follow with the good deeds.
To, amma jama'a, abinda muke shaidawa, mafi yawan musulmi muna kokarin sallah, amma ciyar da dukiya wannan gaskiya shetani ya yake mu. Allah ya sa mu iya shetan.
As we all know, indeed, for the side of prayers, most Muslims are committed to daily five prayers, but they spend their money in the cause of Allah. Satan has been able to wage war against their minds On that issue.
Kenan a yau na tsaya a kan wanga mimbari in tunasar da al'umma annan Muhammad cewa Allah bai hore mu yin sallah kadai ba, sai da arziki.
Today, we stand on this pulpit to remind the Ummah of Prophet Muhammad, the believers, Allah did not only entreat us, compel us to worship Him without spending our money in His cause. No.
Saboda haka malam ya ce ku sayar da sallah guda biyar, kuma ku ba da ko ku ciyar, ku spend dukiyan da Allah ya baku. Ta ina wannan yana zuwa nan?
Imam, the scholar, said that as Almighty Allah has entreated us, we should make sure the five daily prayers is well established. After that, the money that Almighty Allah has given us, we should spend the money. In which way? Is on the way coming.
Jama'a, Allah ya yi magana, ya ce, to kenan ku sayar da salloli guda biyar, ku ba da zakka, har yau batun dukiya kenan. Ku ba da zakka, in kun yi wannan kun kare, ku nemi jinjina da kiyayewa wanda yake na majibicinku, ma'ana Allah kenan. Mu yi sallah, mu ciyar da dukiya, wannan lamari guda biyu mu yi sa muna jinjina ma Allah, muna dangana ma Allah kiyayewansa ga talauci, kiyayewansa ga kowane irin lamarin da zai damu rayuwar musulmi na duniya da kiyama. Na.
Almighty Allah has said in the Quran that after establishing the prayers, we should make sure we spend in the cause of Allah. And upon all the whichever way, we should make sure that we rely upon Allah, solely on Allah.
Sai ƙarshe Allah ce ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ka gani, ni'ima na wannan majibicinku ne Allah, haka nan ne kuma nasara, nasaranku duniya, nasaranku kabari, nasaranku kiyama, wannan kuma sai Allah. Allah kai mana nasara.
The blessing, the protection of you here and the hereafter all depend upon Almighty Allah. It's come from nobody but Allah.
A wani ya ce mu da wace yaki na Allah muke neman nasaransa? Ai ku ka faɗi maganan. Life is war. Rayuwar duniya ga yaki ne. Wallahi in ba Allah ka jinjina ma ba, to ka forget. Wallahi an kayi ka, an kare da kai ka koma ga Allah kuma ba ka da komai. Allah ya kiyaye.
Imam is asking, who are we warring with? As we all know, Allah said that we should seek protection. We know there's a saying going that life is war. So this world, if you don't seek the protection and the help of Allah, the war that we are going to wage here in this world is going to be wasted, and the hereafter we are going to be losers.
Al'umma annan Muhammad Saboda ƙarancin hankali, ƙarancin lokaci da kuma jinkirin mu kadan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ayan da ke bin ga, don Allah kowa ya saurara wanga aya da kyau. Wanga aya yana cikin Suratul Ibrahim. Na'am, Suratul Ibrahim. Aya 31, ma'ana 31. In ta rubutun Turanci na watakila ka same su 32. Allah ya ce, Qul li ibadiyal ladzina amanu, annan Muhammad, ka ce da bayina waɗanda suka yi imani da Allah. Eh, na'am.
And then Muhammad, the greatest human being that ever lived. Imam said that we should listen to this verse attentively, put in our mind, Surah Ibrahim, Quran chapter 14, verse 31 or 32, depending upon the type of Quran that you use. That those of you who believe, seek the protection from Allah, help from Allah.
Allah ya ce, ku da kuka yi imani da ni Allah, sa'an nan na biyu, yuqimu sala, suna sayar da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, sa'an nan kuma suna ciyar da dukiyan da musu Allah Muka yi musu. Jama'a, kun ji ko? Mu yi sallah, mu fidda arziki. Kada mu saura muna sallah, fidda arziki ya zama mana mai wahala da wuya da kunci. A'a, bai yiwa. Kar mu zama Yahudawa, nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Mun yarda mun yi sallah, amma in dai a fidda dukiyar wannan, la, ba mu ciki, ba daidai ba ne. Jama'a, mu gane, kuma Allah ya taimake mu.
Allah said in the Surah Ibrahim, those who believe in Allah, after believing Allah, they establish the Salat. After they establish the Salat, they stand in the cause of Allah. So Allah is calling the believers, after believing Allah, the next day, you make sure you establish or you spend in the cause of Allah. Don't be like the Yahud or the Jews who say that Allah, as for you, we believe, we worship. But to spend our money in your cause, no, that one will not do. We should not do that.
Sai Allah ya ce sirran wa alaniya. Abinda ya saura saboda lokaci ba mu fasa. Wannan dukiya da sallah a yi sa asirce, a yi sa bayyane. Imma yanzu yanzu da muna neman wannan dukiya, Allah ya huwace maka ka bayar. A'a, daga baya tsakaninka da abin da muke nema kayi duka, Allah sami'un basir. Allah yana jin mu kuma Allah yana kallon mu. Na'am.
To establish Salat and spend the cause of Allah, we should do it open and secret. Openly and secret. Open means that as we are talking, we want the money or something in the cause of Allah, you bring it open that I'm doing this, donating this for the sake of Allah. Or you hide yourself and come and see the committee or chairman or whoever is in charge. I'm giving this for the sake of Allah. You can do that.
Jama'a, kuma cikin Suratul Anfal, aya kuma ta 3, 3, Allah na cewa allazina yuqimuna salah, kaga waɗanda suke sayar da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sa'annan suna fidda dukiya, suna ciyar da ita yanda musu Allah muka bashi gurgudo na iyawan kowa. Na'am.
In Surah Al-Anfal, 8 chapter, verse 3, those who believe in Allah, after establishing Salat, they don't stop there. They spend their money or their wealth in the cause of Allah.
Jama'a, har wa yau cikin Suratul An-Naml, wanda yake wannan aya gaskiya na son kare, amma saboda lokaci, inda Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Kaga masu sayar da sallah kuma suna ciyar da dukiyansu, Allah ya ce waɗannan su ne mu'minai ta gaskiya. Allah ka sa mu cikin su.
Surah An-Naml, chapter 27, 3. Allah said, those who establish Salat, after doing that, they spend the cause of Allah. Allah said that these are the believers indeed.
Amma aya ta ƙarshe cikin Suratul Naml kuma, aya 3, 3, Allah ya ce allazina yuqimuna as-sala wa yutuna az-zaka wa hum bil akhirati hum yuqinun. Kai wanda, jama'a, bai da yakini da batun kiyama, wanga dukan da muke faɗi ba da ba a ya yi sallah, amma fi sabilillah taimaka Allah ya yi can gaba, ko rabu da su, wallahi ya wuce. Amma kaga wanda yake da yakini, sakankancewa da yarda akwai kiyama, mun mutu an tada mu, akwai hisabi, akwai biya, akwai aljanna, akwai wuta, wallahi sun yi sallah kuma sun ciyar da dukiyansu. Allah ka sa mu cikin su.
Same Surah An-Naml, Allah said that those who believe in Allah establish Salat and they are certain of the hereafter, they spend their money in the cause of Allah. They are certain. They believe that this world will definitely leave it. The day of judgment is certain that we will definitely meet Allah after their prayers, because they have certain themselves, believe, have trust in Allah that there will be the day of accountability. They still spend their money in the cause of Allah.
Shi yasa malam ya ci gaba da magana, yana kwadaita al'umma annan Muhammad Sai ya ce tayakkanu fa inna fil qubur harrun.
sallallahu alaihi wasallam.
Ku tabbata, ku yarda akwai zafi a cikin kabari. Ka yarda ko baka yarda ba? Dan wana, yar uwata, kin yarda bayan an mutu, bayan an yi tashin kiyama, akwai wuta, akwai aljanna?
Sannan kuma ramin nan da ake saka mu ciki, wai ya mutu an binne nan, akwai zafi a cikinsa. In baka san akwai zafi cikin kabari ba, duba dakin kwananka. Akwai tagogi, takware kenan, akwai kofofi, kai, akwai komai, yan iko, akwai AC. Oh, yanzu haka yan AC, malam, su sun fara enjoy. Mu yan fan fa, fanin dai sai dai ya buga ka, ka gaji kuma ka kashe. In ka sha iska kadan, ka sha zafi. Saboda shi mu yarda akwai zafi cikin kabari, no matter how it will happen.
Annabi Muhammad. The greatest human being that ever lived, the scholars are still reminding us in his hadith that we should remember and make sure that in the grave there's a great heat there. We should believe also that on the Day of Judgment, we have something we call the hellfire, the punishment, and we have Jannah, paradise. And if you don't believe in your grave there's a heat, look at your rooms. Some of us, we have a room, there's a window, there's a door, there's every ventilation. We have fans. Those who have the means, they have air conditioning. Those who have the means, this is the time they are going to enjoy their air conditioning. But those of us who don't have air conditioning, you know the fan. The fan only produce the air that is surrounding in your room, and you know the air surrounding in your room is a heat already. So the fan will rather produce the heat for you. When you are tired of the heat, you just off the fan and you just stay away or you stay there. So remember, even in your room or with all these windows or all this fan, you still have the heat. Imagine in the grave that there's no even connection that will come in there. There's indeed a heat. Nobody will tell you no.
In ji malam cikin wani bayaninsa, jama'a, menene AC cikin kabari? Kowa ya tambayi kansa nan. Kuma wannan AC, kowane ne dayanmu nan, Allah ya masa iko, wallahi sai ya sa shi dakin shi. Ko dai kai baka bukatan shi? Ni dai wallahi na bukata, ka kawo mini kuɗi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, masu use AC sun san amfaninsa. To idan ka san amfaninsa, to ka dubi ramin kabarinka, wani iri AC an ka sa maka wurin, ko kuwa ka sa ma kanka wurin.
Annabi Muhammad. When we are talking about the AC, the air conditioning in your grave, in this world, everybody have the means, you get the AC, if only you have the means. Those who are using the AC, they know. Your body even will tell the world that the AC is good. You have the means. If I have the means, I'll put AC in my room. Likewise, everybody, we don't put the AC in our room because you know the means is not there. So if you put AC in this world in your room, knowing that no matter what AC you put in this room of yours in this world, one day you leave that room and go to the grave. What AC have you set towards there in your grave? What is the AC there?
Jama'a, shi wannan ala da muke ambaton sunansa yau currently, wallahi ko kana riƙe da 5000 ba ka samun shi. Na bola dabara, to ayyala shi za ka samu. Amma sabo wul daga boxinsa ba ka samu. To amma na kabari nawa ne? Bai da yawa. Na'am.
Annabi Muhammad. Imam is saying that in some cases, if you have 5,000 cedis, you can't get the AC. Maybe some cases, if you get to buy, you know that the bola one, the home use, or the one you get is not the one maybe that is enough. But what about the air conditioning in your grave? Less than that amount of money that we are mentioning. But in this world, after even getting the 5,000 AC here, the bill that you are going to pay within 1 year, you know.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle gaskiya abin da aka ce sadaka, la tutfi'u an ahliha harral qubur. Kaga masu yawan ba da sadaka, masu yawan alheri, masu yawan yin sadaka, masu yin alheri, wallahi wai sadaka yana kashe zafin kabari. Allah ka kashe mana zafin kabari. Na ce me? Allah ya kashe mana zafin kabari ko?
Amin.
Ku ce amin.
Amin.
Amma amin ku yayi aiki. Yau yau kuma yayi aiki.
Na'am.
Annabi Muhammad, the greatest man that ever lived, he said that mass giving sadaqah, charity. When you are all the time giving charity, it will give you air condition in your grave. The Imam is praying that we pray to Almighty Allah to give us the air condition in our grave. But not, Annabi did not say that when you say Amen, it will be done o, when you do charity. So we are praying that may Almighty Allah make our head soft and put Iman in our heart so that we can give charity to gain that air condition in the grave. If only Amen can send us there, or that one there, Amen, there you just said it, but we follow it with something.
Wannan sadaka da muke neman da shi air condition kabari bai da tsada. Yau kuma no, insha Allah, don ba mu sani batun go kai marance ma ba mu sani ba. Yau no, jama'a al'umma na Muhammad, za mu sai ma kanmu wannan AC. Ko da bayan lasar kuka ji mutuwa mu, muna da AC daga kabari. Na'am.
Imam said today, we should prepare our mind that we are going to buy that AC today in the grave. Because it's possible that after Juma or even before Juma, before prayer, Allah can take our lives. So we should prepare ourselves today and give the charity that will earn us the AC in the grave. Even after Asr or today, we pass on, we know that we have already sent forward the air condition in the grave.
Jama'a al'umma na Muhammad, Mu sani har yau sadakan alhairi tarfa'ul bala.
Sallallahu alaihi wasallam.
An yi bala'i, kowane iri, iri dangin bala'i. To kai wani sadakan da kai saboda Allah, Allah zai cece ka ga barin wannan bala'i. Allah ya ɗauke maka. To jama'a, Allah ya ɗauke mana bala'i. Bala'i ta tun zo ma ai, amma mu musulmi alhamdulillah ba mu jin o. Kuma kada Allah ya sa ɗaya musulmi ya ji wannan bala'i. Ya zo kuma yana cikin zuwa, karuwa ke yi, bai ragewa na.
Annabi Muhammad. Those who normally give charity in their life, know that no matter how difficult it is, Allah will take it through.
Kuma sadakan bawa zai defending sa daga barin azaban kabari gaba ɗaya.
After that, in this world, the trial, the confusion you pass through in the grave too, Allah will protect you from the fitna of the grave.
Ranar tashin kiyaman da babu wata inuwa, wannan sadakan ka Allah zai mai da ita inuwa a bisa gare ka.
On the day of judgment, that there is no shade, people will suffering from the heat of the sun, that your charity will protect you from that heat of sun.
Ranar mutane za su yi fargaba ko yaya za su kare da hukuncin Allah, to wannan sadakan ka wai zai maka ceto.
The day that people will fear and grieve, that day your charity will protect you from fear and greed.
Sa'an nan kuma tuhawwin alaika shada'id ad-dunya wal akhirah. Wai sadakan mutum, jama'a, zai kare shi ga kowane kunci ko sanani, wahala na duniya da kuma kiyama gaba ɗaya.
The sadaqah that you are giving or the charity you are giving in the cause of Allah, it will protect you from all difficulties in this world. And the hereafter too, it will protect you from the fitna or azaba or the punishment from Allah.
Sai malam ya ce, fatasaddaqu wa anfiqu mimma razaqakum Allah min rizqi wa la tabkhalu wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Mu ba da dukiya, mu ba da sadaka, mu bi mu yi alkhairi. Jama'a, kada mu yi rowa, kada mu yi rowa, kada mu zama masu mako, masu mako ma Allah, masu mako ma musulunci, masu mako ma iyalanmu, masu mako ma abokannanmu, masu mako ma yan uwanmu. Muna rowa har rowa ma ta shaida mu, mu masu rowa. Allah ya kiyaye.
The Imam is calling us to spend charity in the cause of Allah. We spend our wealth in the cause of Allah. We should not be stingy and merciless, stingy, wickedness to our family, to our brothers, to our sisters, to our Muslims, even to ourselves. For you become stingy to a point of who you do it against your own self. Yes, don't do that.
Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Wanda ya rowa, ya yi mako, in ji Allah, wai ka yi makanka. Allah ya kiyaye musulmi ya yi makansa. Ni dai gaskiya jama'a ban yarda yi makaina, sai yasa na fara. AC nan da za mu sai, ni na kawo nawa, bai da yawa. Na almajirai, almajirai na wani na bari. Na sai malamin mu dai shi ya ba da fiye da haka. Ga nawa. Kuma kowa kada ya bayar less than one.
In za ka bayar less than wanga, yi ma Allah magana tukuna. Amma in alkawali shine 20 Ghana nan yau, yau mu ba masallaci aikin da ake yi a ci gaba.
Before yɛbɛkɔ yɛn anim, before we go forward, Imam has given 20 Ghana to everybody, but Imam is giving condition. Imam, you are.
Jama'a, Allah ya haushe musulunci da musulmai. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء، وشماتة الأعداء. اللهم نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. وكن لنا ولا تكن علينا. وكن لنا ولا تكن علينا. وانصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وفي كل بلد الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الرحمن.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن